Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Shirin Mu Leƙa Mu Gani TV, ‘yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, barkanmu da lokacin da kowa yake ciki. Muna yi ma ƙasarmu fatan alheri, Allah ka kare mana ƙasarmu gabar da yamma, kudu da arewacinta, samaniyarta da ƙasarta ya Allah. Allah kai ne mai bada kariya, Allah muna roƙo gare ka, Allah ka ba ƙasarmu kariya. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, kamar yadda muke kira kullum ga al'ummar mu ta Nijar, mu tashi tsaye ga yi ma ƙasarmu addu'a daga mugun iri da suke son su ɓata muna ƙasarmu, suna son su ɓata mana sunan ƙasarmu. Ubangiji Allah, kai kacce a roƙe ka, Allah muna roƙonka Allah, ba mu iya yi wa kanunmu ba, Allah kai ne za ka yi mana. Allah ba mu da wani wanda zai mana bayan ka, Allah ka kare mana ƙasarmu, ka kare mana shugabanninmu. Ya Allah, dan alfarma annabi da alƙur'ani, Allah muna roƙo gare ka, Allah ka tsare mana shugabanninmu. Ya Allah ka ƙara ba su kariya, ka kuma sa su kare mana ƙasarmu da ƙarfin ikon da za ka ba su ya Allah. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, akwai wani daburtaccen mutum da ya yi shigar burtu, yana magana da kamar Fulani ne suke magana, kamar ɗan ta'adda, alhali shi kuma ɗan ta'addan cikin gari ne. Kuma na farko dai wannan harshen da yake magana da shi ba harshen Fulani ba ne. Na biyu kuma harshen da yake magana da shi ba harshen Hausawa ba ne. Domin idan aka saurara za a san cewa wannan Bahaushe ne, ko kuma wannan Bazabarme ne, ko kuma wannan Bafulatani ne, ko kuma wannan Buzu ne. To shi dai wannan bawan Allah da ya yi wannan abun ba Bahaushe ba ne, ba kuma Buzu ba ne, kuma ba Bafulatani ba ne. Ku saurari harshen da yake magana da shi da kyau, ku san wace ƙabila misali daga cikin ƙabilunmu ta Nijar suke irin wannan. In aka yi duba da kyau cikin yawan maganganun da suke ma, ana iya cewa wannan ma ainihin shi ma ba ɗan Nijar ba ne. An dai sa shi ne ya yi, kuma babu shi cikin 'yan ta'adda. Wai irin karambanin nan da 'yan ta'adda suke yi, su yi bidiyo suna cewa a ba su kaza, a yi musu kaza, ai suna son sai an yi kaza za a yi kaza, wai shi ne yake kwaikwaya. To ai ya yi daidai da harshen da suke magana da shi, mutane sun gane harshen dai ba Bafulatani ba ne shi. Amma ku al'ummar mu ta Nijar, kullum muna kira gare mu mu tashi tsaye, mu sa ido bisa ga ire-iren mutane irin masu ɓata gari da masu shigowa suna haɗa baki da shaiɗanu ana yi ma ƙasar mu ta'annati. To kun ga dai wannan, in kun saurari wannan zan saka, za ku saurari audio. Audio nan muryar mutum biyu ne kuma daban-daban suke. Za ku san cewa wanne ne Bafulatani, wanne ne wanda ba Bafulatani ba. Na farko dai Bafulatani ɗa yake cewa in zai cewa ɗa, in da ne ya kira shi da. Amma wanda ba Bafulatani ba, kaga bai iya, kuma ba Bahaushe ba, bai iya cewa ɗa, sai dai ya ce da. To wurin ɗa sai ya ce da, wurin da sai shi ce kuma da. Don kun gani abubuwa ne ga su nan, mutane daga nan ake gane mutane na gari, daga nan ake gane ƙarya da kuma mafarinta. Wannan mutum zan sa muku muryar shi ku saurara ku ji da kyau da kunnen basira, ku san cewa lalle wannan mutumin ya zabga ma Fulani ƙarya akan bayanin da shike yi. Sai ku saurare shi.
Assalamu alaikum. Ashe sojawan Nijar, shanu ya fi ku, shanu ya fi ku wurin mai gidan ku, shanu ya fi ku. Bayan kuna shekara nawa muna fada da ku, kuna mutuwa. Yaran ku suna kuka, matan ku suna kuka, ba wanda ya je gare ku. Sai da muka ba shi shanu. Mai gidan ku ya fita daga cikin gidan shi ya tafi ya gane shanu. Kenan ku ba ku da ma darajar mutane bare kuna fada da mu. Ashe ku shanu ne ashe. Shanu ma ya yi tunda mai gidan ku bai taɓa zuwa wurin ku ba, balle ya yi muku ta'aziyya, balle ya gaida ku. Yau sai da shanu suka same su. Suka samu shanu sai da ya fita daga cikin gidan shi, cikin ƙuryar ɗakin su ya tafi ya gane su. Bayan gaishe mu ba mu da labari, muna nan muna fada da wanda mutane wanda darajar su ba su kai shanu ma ba. Inda mun san da haka da ban mu yi fada da ku. Da Allah gobe in kun gane mu kar ku yi fada da mu, da Allah, da Allah da Annabi, 'yan soja.
Yanzu al'ummar Nijar, wanda yake irin wannan Hausa za a kamanta ta da Hausar Bafulatani? Bafulatani na asali bai irin wannan magana. Wanda ya yi ya san inda yake, kuma ba shi da nisa ga shiga hannu. Ko shi ci gaba da yi ko shi bari, wannan wasan kwaikwayo da ya fara ba da Nijar za a yin ta ba, insha Allahu. Amma wannan ba Bafulatani ba ne, al'ummar Nijar, kuma ba gaskiya ba ne, ƙarya ce.
Ɓera mere kawai wanda ba shi da ko hankali zai zo shi ma mutane ƙarya. Ku saurari Bafulatani na gari, ku saurari abin da yake faɗa da kuma fatan da yake ma ƙasanmu domin mu samu ci gaba.
Wannan shegen Fulani ba wanga ba Fulani ba ne, ko da kai da kanka san Hausan da yake yin nan ba Hausan Fulani ba ne. Mu muna bayan Cani yau, muna bayan Cani gobe. Mu ɗan Nijar Fulani gaba da baya duka muna goyon bayan shi, muna goyon bayan shi gaba dubu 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 dubaye. Kuma in muna yi musu gaisuwa na musulunci da wanda yake da Tele TV na ina musu gaisuwa na musulunci, muna gaida su, muna gaida iyalinsu duka. Ɗan Nijar duka muna so mu tashi lafiya, mu kwana lafiya, mu tashi lafiya. Mu wannan wanda ke yana ce Fulani, wallahi yana ƙarya ne, ba Fulani ba ne. Wallahi ba Fulani ba ne. Wani dai ya gyara maganar shi ya mai da kamar maganar Fulani ne. Wallahi ba Fulani ba ne. Kuma duk Fulani bai wannan magana. Duk Fulani Nijar, ban ce ma wani wuri ba, bai wannan faɗi wannan magana. Mu muna goyon bayan gwamnatin mu na yau har gobe.
Alhamdulillahi, ‘yan uwa kun saurari wannan bayani. Kun ga wannan shine Bafulatani. Kun ji addu'ar da ya yi ma ƙasanmu. Da kuma wannan shiri da muke yi muna fara shi da addu'a, muna yi ma ƙasanmu fatan Allah ya kawo mana ruwan sama masu albarka. Kuna ji bayanin da ya yi. Don hakan nan ɗa na gari a cikin gari yake mutuwa, ɗa kuma marashi gari a cikin daji shike mutuwa. Waɗanda ake haɗa baki da su ana ƙulla ma ƙasanmu sheri, su kwana da shirin cewar duk ƙulle-ƙullen da suke yi, Ubangiji Allah dai shine akan gaba akan kariya, kuma shine yake ba da kariya. Mun kuma mun riga mun sakan ma Allah komai na ƙasanmu. Ba mu iya yi ma kanmu wani abun da ba Allah ne ba zai yin shi ba. Da haka ‘yan uwa masu albarka, ire-iren mutane waɗannan waɗanda ke tunzura su su ce su tai su yi abu kaza da siffar harshen da ba nasu ba, akwai kuskure da za su yi da yawa, kuma ana gane muryar mutum kuma ana sanin wane ne ya yi wannan abu. To mutum shi san in zai yi magana shi san da harshen shi zai yi. Ba ce an kai dole sai ka tafi in kana magana ba kana wani sanu da aka ba ku, sanu da aka yi muku menene, ba harshen Bafulatani ba ne wannan ba, ba Bafulatani ba yake irin wannan ba. Da haka ‘yan uwa al'ummar mu ta Nijar, mu tashi tsaye, mu tashi tsaye. Akwai mutanen da anka fara ɓata musu kanu, akwai miya gurbi wanda anka fara nuna musu yin abubuwa irin wanda ba su ba ne abin da ake nema ga al'ummar Nijar ba. Duk wanda yake neman ya tayar ma ƙasar mu da hankali, Allah dukkan shi ko aljani ne, kowane irin mutum ne, Ubangiji Allah ka tarwatsa shi, Allah ka tarwatsa shi yanda suke neman su tarwatsa mana da ƙasa da kawo mana abubuwa irin wanda sun ka shahi nau'in da ba mu san da shi ba cikin ƙasar mu na rashin kwanciyar hankali tsakanin al'ummar ƙasar mu. Allah, mace ko namiji, cikin ƙasa suke ko wajen ƙasar mu suke, komai daren daɗewa Allah mun roƙe ka, Allah kada ka bar su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka hana musu samun kwanciyar hankali. Duk wanda ya nemi ya tayar ma ƙasar mu da hankali, Allah ka tayar mai da hankali. Ba za mu ja baya ba, za mu ci gaba da roƙonka, kai ka ce a roƙe ka. Ubangiji Allah muna roƙo gare ka. ‘Yan uwa al'ummar mu ta Nijar, mu tashi tsaye. Ƙasar nan arzikin da Allah ya ba mu an sa mishi idanu. Ko ta wace siffa ana haɗa baki da miya gurbin 'yan ƙasar mu waɗanda sun ka lalace, sun ka zan ruɓaɓɓun ƙwai. To mu tashi tsaye mu kare ƙasar mu, gabar da yammacin ta, kudu da arewacin ta. Iyakokin mu a sa ido sosai. Al'ummar da suke zaune akan iyakoki su sani fa, in abu ya ɓaci fa su ne za su samu matsalar rayuwa. Idan abu kuma ya gyaru, su za su jin daɗin ainihin wannan abun inda suke da zama kusa da shi. Su yi hankali, dukiyar ƙasa ta ƙasa ce. Idan an ka ga mutanen da ba a yarda da su ba, ko da sauke baƙo ne, kar a sauke baƙo ba a san wane ne ba shi. Fi sabilillahi duniya ta canza, ba kamar da ba ne. Da za ka je jeji kai kwance, kai abin da duk kake so, amma ka kwana ma da safe ka komo gidanka. Amma yanzu babu, ko bakin ƙofar gidanka yanzu ba ka iya kwana. To jama'a, mu tashi tsaye mu kare ƙasarmu. Ƙasarmu tana buƙatar mu, kuma mu ma muna buƙatar kwanciyar hankali cikinta. Shugaban ƙasa mai daraja mai alfarma Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani ya umarci al'ummar Nijar da mu haɗa kanmu. Ya roƙi al'ummar Nijar da mu san abin da muke yi don ƙasar nan ita kaɗai muke da ita, kuma ƙasar nan an yi duk iyakar ƙoƙarin da za a yi domin a samo mana ‘yanci. To mun samu ‘yanci, kan mu yarda miya gurbin 'yan Nijar su haɗa baki da munafukan Allah a ɓata mana ƙasa. Kan mu yarda, mu tashi tsaye sai mun zama ko dukkan mu 'yan Nijar jami'an tsaro, sai mun tashi tsaye mun kare ƙasarmu, Allah zai kama muna.
Dan hakan nan muna roƙo gare ka Allah mai rahama, mai kowa mai komai, kamar yadda muka saba, Allah ka sauko mana da ruwan sama masu albarka. Allah ka kama ƙasar mu cimaka mai albarka wadda za ta amfani al'ummar mu da kuma dabbobin mu. Ubangiji Allah ka ba ƙasar mu kariya. Shugabannin mu na Service de Renseignement, muna ƙara jinjina muku. Al'ummar Nijar, ku kama ma wannan Service de Renseignement, ku zama kuma masu leƙen asiri, masu sansano abin da shike, sai ku ba jami'an tsaro, su sun san yadda za su yi su yi maganin shi. Da haka muna yi ma ƙasar mu fatan alkhairi. 'Yan uwa masu albarka, kada ku yarda wasu suna zuwa suna yin wani kiraye-kiraye ta audio, suna zabga ƙarya, suna cewa abu kaza, abu kaza akan sojojinmu. Wallahi sojojinmu sun wuce wannan irin tunanin da wasu suke yi. Suna son su nuna sojojin mu ba shi da tsoro. Wallahi sojin mu ko da sanda sai yayi yaƙi, sanda dai ba bindiga ba. Sojojin mu ba mu san su da tsoro ba, kuma ba za su taɓa zama masu tsoro ba. Ubangiji Allah ka kare mana ƙasar mu, Allah ka ba mu haɗin kai, Allah ba mu da wata ƙasa wadda tafi mana Nijar. Ubangiji Allah ka dafa mana, Allah ka shige mana gaba akan dukkan lamuran mu. Malaman ƙasar mu, Allah ya saka muku da alheri. A tashi tsaye a ci gaba da zabga ma ƙasa addu'a ta alkhairi akan munafukan ƙasa, akan wanda ke neman su tayar mana da hankali. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shirin Mu Leƙa Mu Gani